Ni yanzu kai amintacce na kake, ka ci min mutunci har da kai.
Tsaya don Allah.
Yanzu shin kayi min adalci kaka nuhi?
Malam Hitu, idan musulmai suka haɗu farko abinda suke fara yi sallama. Idan na yi maka sallama ka amsa.
To in makiya sun ka haɗu farko fa, me suka yi? Ai wannan cin mutunci na ka shirya min, kuma da kai an ka shirya shi. Kai tsaya in faɗa maka, wallahi in ba ku bi ƙa'ida an ka kashe magana armen nan ba, zan bi ku ɗaya bayan ɗaya in ragargaza ku. Kowa in nuna mai ba kowa na ba.
Subhanallah, subhanallah Hitu.
Ya aki aka ce wai mahaifiyata ta.
Subhanallah Hitu. Hitu, ya faɗa maka cewar da ni aka haɗa baki dan a ci maka mutunci na auren mahaifiyarka?
To da an ka haɗa?
To ai kai abin alfahari ne a gare ka, Malam Shitu. A ce yau mahaifiyarka ta yi auren sunna, ta aure ya aki. Yanzu kai abin da ya dace a ce ka bi mu har gidajenmu, Malam Shitu, kana gaishe mu a matsayinmu na iyayenka.
Ni?
Eh.
Ta.
Uba nake gare ka.
Ni?
Eh.
Ni wallahi iyaka ka aboki. Saboda baka yi min adalcin ka zan ubana ba.
Ni?
Eh, wanda na so ta auren ma ba shi ne ba.
To kai, Shitu, ba ni da nake mahaifinka ba, wanda abokin uban mijin uwarka ne ni. Ko Malam Mabaru da ya haɗa wannan abin alkhairi, ba za ka faɗa mar irin wannan magana.
To, Malam Mabaru shi ya haɗa shi ko?
Ƙwarai.
To wallahi za ku gane kuranku. Wallahi za ku gane kuranku in ka ji kwalmen bakinka. Ni dai kam.
Kai ka ga ɗan baya. Tsakaninka da Allah yanzu abin alkhairi a haɗa irin wannan abin alkhairi, mahaifiyarka ta sami rabo, ta haifar maka ƙani da ya aki, ka zo ka riƙa irin wannan ɓaɓatu, irin magana irin ta manyan jahilai na farko. Subhanallah. Allah ya shirye ka, ya fahimtar da kai, ya ganar da kai cewar wannan aure alkhairi ne, kuma mahaifiyarka ta haifar maka ƙani. Haba, haba.
To nan na ɗaki. Yanzu haka kai min ko?
Yaya?
Ni ce haka kai min. Bakin hinka na gode wa da kai min. Don ɗacin mutunci.
Mene?
Yanzu kai ina zamani girma da arziki a haɗa kai da kai a ci min mutunci.
Na me?
Ita tsohuwa da kace wai ka ɗan mata almai da wani. To akan ni ina ruwanka?
Mutumin da ya taimaka wa mahaifiyarka kuma wani ma mugun hannun da kake gani.
Ni ruwanka da ita? Ina ruwanka da sa hannunka cikin magana?
Ba sunnan ma'aiki, ba sunnan ma'aiki ba ce.
To in sunan ma'aiki ta kai an ka ce ka wurin sunsune sunsunen mugun abin ka kulla wannan ba suna ce ka bi
ka nan baka lissafi a kanka, baka lissafi sam sam. Mutumin da aka mahaifiya.
To in ga wanda wanka abu zai yiwa in gani ka ce dole na sai an yi shi. Kace shi za a yi wanga armen duk daban da ka yi ku ka cika mugun nufinka.
Ya aure ta har ma tana ɗaki.
I mana.
Menene lafiya? Kai wannan yaron kunnen ka kai baya jin magana ko? Kai kunnen ka baya jin magana ko? Na gaya maka maganan nan ni da kai a dutse ko? Baka ɗauka ba ko? Me kake ce da Malam Mubaro in ba Allah ya ji kan mahaifa Allah saka da alheri ba?
Shi don Allah amin ka nake. Ai wanka cin mutunci na. Cin mutunci na. Kuma abin da ake mutunci sai hada ni magana da ke. Nice ko alme zaki kake alme shago. Wai shi na wai ya haɗa ki da ɗan duna wai don cin mutunci.
To yanzu auren ne kake bakin ciki kenan.
Ban bakin ciki.
To ka tsaya.
Na a daidai.
To yanzu ka ɗau magana da nake gaya maka ba ko baka ɗaga ba, wannan ita ce magana fa ta ƙarshe tsakanin ni da kai. In har baka ɗau maganar nan ba ka kuma tarar bayan Allah nan da wani muguwan magana zan fa ɗaga maka mama. Dan ban ga dalili ba. Kai ba rufin asirin ka ba ne. Ni ba ka so Allah ya rufa min asiri in mutu in samu wanda zai kinkimi kaina ya saka ni a cikin rami. Ranar gobe kiyama in tashi a layin masu aure.
Jiya fa don ɗaya a min bakin ciki dariya ni jiya na yi hadda kyalkatawa. Hadda kyalkata ka yi kuma ya hude min bango.
Tsohuwa ka ta samu rufin asiri.
Allah rabu da shi. Mutumin da mama ka ta samu canji.
Ba ƙarami ba.
Na baka ni.
Ba ƙarami ba.
Na baka ni. Ha?
Allah ya rufa min asiri ka nemi ka tona?
Malam Magaro, Allah dai ya ji kan mahaifi.
Amin dan Amin, amin.
Allah ya saka maka da alheri. Kai Malam Magaro, yanzu na san na
Malam Magaro, wallahi wanga bakin ciki ni ya kawai da nika in kare kaina. Iyaka dai ko da zan ce mai baba, wallahi sai dai in ce baba friend. Wallahi.
Ai dole a ce da mijin iya baba.
Da abin da kake
Dole a ce da mijin iya baba. Malam Magaro, wannan yaro ba shi da hankali.
Ba ƙarfi ba.
Haka ma an haife shi a gwagware?
Saboda Allah.
Ai dijan gaya miki wato ne al'amarin wato. To wai bayan ya gasu me kika sa mashi a ciki ne?
Dabara kawai ne masa irin tamu ta manya. Saboda na san cewa za ka ji daɗin cinsa a haka.
Allah ya miki albarka. Da ake ba kamata a sa miki a baki.
Haba.
Allah wallahi A wai a tuna miki baya.
ya haka da malam. Kai. Ko wata na ba ji daɗin
Ha baki don Allah ha baki. A'a. Allahu akbar. Ham.
Kai, kai, a ina kuma za ka shigo?
Kan zo wuce da Allah.
Ina son ganin ka.
Haba. Dan nema ka je ka je ga wurin ba gari.
Kan iyayen naka za ka tsaya?
Wai kai wannan yaron me yasa baka da kunya ne saboda Allah da Allah? Kai baka da girman manya ba ne saboda Allah?
Ni ban san ranar da zaka ji magana ba.
Haba.
Ban san ranar da zaka ji magana ba, ko sai ran da na fusata na ce ka je ka gani ka fita kai ta ganin su kake a hanya.
A a a, ba a yi wa yara baki. Kan ki wa yaro baki. Ba a yi wa yara baki. To Allah da Annabi. Haba diji. Ke ina ta gaya miki. Faɗa so nawa ina miki faɗa ke da kanki nan. In miki faɗa. So nawa?
Na ji ba ya shi yasa nake raga masa, amma abin da yake yi ne ya wuce makaɗi da rawa. Ka san abin da nake so da kai? Dama akwai aiki da za ka yi ma babanka. Baka ma gaishe shi ba tukunna. Gaida babanka. Me hakan?
Na kwana.
Baki tashi islamiyya ba ne wannan yaran da matan tuni?
Yo yayi kirgin ji.
Haba.
Ban san yaya aka yi ba.
Kar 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 gaida manya.
Ba za ka gaida babanka ba wai?
Me yasa bai ka ne kai? Me yake damun ka? Nace me yake damun ka?
Murya ta kada shi ba ta
To mara kai bayan tun tukun bari a bashi haka.
A'a, ba na son haka malam.
Na?
Ya za ka riƙa bayar kuɗi ai sai ya sangarce.
Ayoyin yaro ba lafiya ba sai a bashi abin da
Ba wani abu ne fa yake damun san gaya maka.
Eh.
Bakin ciki ne kawai Allah ya rufa min asiri ya min sutura ya ga na fara murmurewa ina nema in da 17.
Iye?
Shine. Ya fi so ina can turken dabbobi ina ba wa dabbobi ruwa. Da harawa.
A kin wuce. A kin wuce na.
To shine ai abin da yake damun sa kuma ne haka zaka haƙura. In zaka ma saki jikinka ka saki jikinka, ni yanzu na ga miji. Abin da yadda nake so dama aikin da zai maka na kirawo shi je maka. Ka gaya mai duk abin da kake so.
Kai Shitu, kai ban san shashan shi kaji. Ba na so. Ba na maka faɗin girma ba?
So yake in fara rawar da mali a kansa.
To ka kwashi kayana. A wanke su a goge su tas.
Tas.
Akwai guda biyu suna na yi musu taci. Su ne zan saka an jima da yamma fita bayan an kai min ruwa na yi wanka na huta zan fita.
Tas kuwa.
Kana mun ga maka?
A gaggauta.
A'a, ni na ga baki cin tsirin na kawai shi ne ne. Da Allah guda bakin ki samu da Allah ha. A a a a a ham.
Ya bai kamata ka riƙa wannan.
In a dai ba ni yanzu ba sai kin samu tsirin nan ba. Ha. Gaba gaba. Yanzu abin da za a yi. Tashi zaki mu shiga daga cikin ɗakin nan. Na ga abin kin gaji. Ko ba haka ba? Ko za a ɗauke ki ne?
Ya na gaji.
Kin gaji? Allahu akbar.
A'a sai ma in tashi ai ba na son ka.
To shikenan.
A'a kawo.
To yawa.
A'a. Eh wannan yana tsaye ne.
Wuce mana.
Baka je ka ga kayan ba da ka tsaya ka sa mana ido?
Ka ga yaro. Me haka?
Kana tafiya kamar wani keken ɗinki ba za ka sauƙi ka je kai abin da aka saka ba?
Wai ko ne fushi fushi a cikin wannan yaro. Haba.
Bakin ciki kashe mai yin ka. Allah ya bani gidan hutu.
To.
Yanzu na san na zo duniya.
Da Allah. Mu je
Mai gida. Bismillah.
A mu je DJ.
Dan shayi shayi nan ma yanzu zan dafa maka.
Dan Allah da annabi ku dora mun shayi dan Allah ku dora mun shayi. Dan Allah ku dora mun shayi. Ai shayi dai. Wannan kuma ba shi shayi.
Sai kwakwa.
Ga ma gaskiya.
Yes.
Ya aiki. Ita rayuwa da kake ganin ta. Ainihin wato.
Sai kwakwa.
Wannan gaskiya. Alquran fa'ida ce da ita.
Sai kwakwa.
Kai ya kai kwakwa.
Ai da haka daɗin zama da ke ji.
Ayo ai kai ka biya. Ayo Allah na tuba mu kowane lokaci ainihin mu muke biya. Yaya?
Yaro zaɓa mana mai kyau.
Zaɓa mana mai zaƙi.
Kai ba san mai zaki ba?
Bata sharewa ma.
Wallahi za ka ɗauki rabi gishiri rabi suga.
Allah.
Allah kuwa. Ka bari kai yaro, ni zaɓa mun kaji. Ni zaɓa mun kaji yaro.
Ni wannan tayi mu.
Yawwa.
Wannan ta ce.
Yawwa. An dace?
A wani sai shi.
To ba shi.
Sallama shi.
Gwal ɗin bawa mai kanwa an dace?
Nace kai sallama shi.
Tsaya ba kuɗinka. Tsaya.
Guda nawa muka ɗiba, uku ce? Ka riƙe wannan kai ma ya haƙuri yaro.
Yaro jaka abin da aka samu.
Riga ce karkai tunanin wai.
Wato kuna ji?
Na'am.
Wato ban taɓa sanin cewa auren babban mace akwai fa'ida ba sai wannan karan.
Gaskiya ne.
Masha Allah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wato wani lokaci in tana mun shagwaba, tana mun shagwaba, tana da tareraya ta, tana tareraya ta. Har sai na dinga ce mata ma'alaish, ma'alaish, ma'alaish.
Ya isa, ya isa.
Ki malish mai kenan.
Eh, ina tausata haka ta.
Wallahi ko ci tuwo da ni mai Aisha.
Ba hankali.
Ko ci tuwo da ni wallahi mai Aisha. Kai yanzu shi a dalilin ka.
Aure ne. Aure ne ai.
Kai yanzu in kana da tunani kana ce ka almi ga tumata.
Abu shi ta ai ba mata asiri yayi.
Wannan ruhin asiri.
Kai wannan yaron kai yanzu.
Dama kai ni ka jiran wallahi kai magana. Wallahi a saka min tsohuwa ko jikin mutum ya tsami.
Magana ba nake maka ba.
Wa wace magana?
Aure ne
Malam Shitu namijin duniya, Malam Shitu namijin duniya, Malam Shitu namijin duniya, Malam Shitu namijin duniya. Wanzami baya san jarfa, wanzami baya san jarfa, wanzami baya san jarfa. Kai muje ta bazar bazar, kai muje ta bazar bazar.
Duk na ji abin da ya faru. A gaskiyar magana, kai Malam Shitu, duk kai ne ummal aba'isan shirya wannan abu. Duk kai ka kawo wannan abin ya damalmale haka. Gaskiya kai ne mai laifi.
To, ni dai tun da abin ga ya zan haka na tabbatar da shi shaidan ko da yaushe burkutar zukatan mutane kai don a yi ta yaya. To, wanga abu tun da ya kasance haka ne dai ko ni daga baya ban ji daɗi ba. Saboda haka don Allah ina roƙon tsohuwa ki yahe mu. Kuma kai dattijo ka yahe mini.
Ni duk abin da ake ma ban san komai a cikin zancen nan ba in ban da yau. Sai yau da aka tashi zancen nan. Inda na sani ai ba zan bar shi ya auri matarsa ba. Da tuni na hana wani al'amari bare ma har a je ga wannan kwama cala da ake.
Ni a yadda nake ji a zuciyata da ban yi niyyar in yafe wa Malam Shitu ba. Tunda al'amarin nan ya kasance da haka, kuma ga abubuwan da suka wakana duk abubuwa sun faru ne bisa kuskure, babu damuwa na yafe masa.
Alhamdulillah. To malam tunda kai ka yafe, ni ma ba abin da zan ce a cikin wannan zance, ni ma na yafe masa duniya da lahira. Allah ya shirye shi ya shirye masu hali irin nasa.
Amin.
Kai kuma wannan ya zame maka izina ko dan gaba sai a kiyaye a riƙa sanin abubuwan da ake yi. Ka gane ko? Amma na yafe maka duniya da lahira.
To alhamdulillah, an zo inda nake so a zo. Dama babban buƙata ta ya kasance an yi maslaha, an samu sulhu a cikin wannan abu. Wannan abu ya yi kyau kuma ya min daɗi sosai. Kai ya aki, ka ɗauki mai ɗakinka ku bar wannan gida, domin ina ganin haka shine zai zama maslaha cikakkiya a tare da faruwar wannan abu, saboda zuciyar ita Malam Shitu za ta fi samun nutsuwa idan aka ce baya ganin giftawa ka da giftawa ta a cikin gidan nan.
To tun da haka ne, dama can gidan da na fito babu wanda ya shiga ciki. Sai mu tattara da ni da malam mu haɗa kayan mu sai mu koma can gida mu zauna. Asiri a rufe. Ka kuma abin da zan gaya maka kullum garin Allah ya waye ka zo ka gaida babanka. Magana ta wuce. Ka ji ko? To shikenan, Allah ya kiyaye gaba, Allah ya rufe asiri.
Amin.
To, yi salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.